Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin namu na Islamic medicine. Insha Allah yau za mu tattauna ne akan matsaloli kamar irin ƙanƙancewar ruwan maniyyi, saurin inzali, ƙanƙancewar mazakuta, sannan kuma da sanyin mara, ƙarancin sha'awa. To in Allah ya yarda yau abubuwan da zan zo da su ba wasu abubuwa ba ne masu yawa illa abubuwa ne guda uku. ‘Yan uwa, idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha namu mai albarka, to muna da buƙatar ku danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Sannan kuma idan wannan bidiyo ya burge ku, muna da buƙatar ku danna mana liking da kuma ku aje mana kuma comment a comment section. A yau in Allah ya yarda mun zo muku da wata fa'ida mai albarka mai amfani. Sannan kuma yau ma ba wani abubuwa ake nema masu wahala ko masu yawa ba. Abubuwa ne guda uku. Abu na farko, ana buƙatar ganyen ruman ko kuma ɓawon ruman. A ganyen ruman akan same shi a Islamic chemist. To idan aka same shi sai a daka shi, a daka shi, a yi garin shi. Sannan abu na biyu, ana da buƙatar a samu citta. Citta dai ko ina aka same shi, shi ma busasshe za a same shi. Sai a samu citta shi ma a daka shi, a daka shi, a yi garin shi. Sannan abu na uku, ana da buƙatar a samu kanumfari, shi ma sai a daka shi. Bayan an daka shi, a kowanne daga cikinsu ana buƙatar ganyen ruman ɗin a ɗibi kamar cokali 7. Idan aka ɗibi kamar cokali 7, cokali na cin abinci kenan. Sannan sai a samu shi ma citta a ɗibi kamar cokali 2. Idan aka ɗibi citta shi ma kamar cokali 2, shi ma kanumfari sai a ɗibi kamar cokali 4. Bayan ɗibi kamar cokali 4, ana da buƙatar za a iya gaurayawa sai a ƙara daka shi domin ya ƙara gari sosai. Idan an daka shi sai a haɗa shi duka wannan abu ukun wuri ɗaya. Sai a ɗibi kamar cokali 2. Idan aka ɗibi kamar cokali 2 sai a zuba a kofi. Sannan sai a sami kamar tafasasshen ruwan zafi. Idan aka samu tafasasshen ruwan zafi sai a zuba a ciki. Bayan an zuba a ciki sai a samu zuma, zuma kamar cokali 1 sai a zuba. To ana da buƙatar a bar shi kamar minti 5 domin ya jiƙu sosai. Idan ya jiƙu sosai, maganin ana da buƙatar a sha shi ne. Idan ya rage sauran awa 1 za a kusanci iyali. Insha Allahu idan aka yi hakan na tsawon sati 3, in Allah ya yarda za a ga amfanin abun. A ɓangaren ƙarancin ruwan maniyyi, ɓangaren ƙanƙancewar mazakuta, a ɓangaren sanyi na mara, in Allah ya yarda yana lalata sanyi sosai. A ɓangaren rashin sha'awa, in Allah ya yarda za a ga amfanin abun. ‘Yan uwa, idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha namu mai albarka, muna da buƙatar ku danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa, ku danna mana liking. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.